أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da zuwa wannan lokacin, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alkur'ani, don alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurarenmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin istighfari, wato astaghfirullah. Idan ya kasance ana cikin kunci na rayuwa kuma ana neman sauƙi, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. Wannan sirrin mujarrabin ne. Idan ka aikata shi kamar yadda za mu faɗa, ka yi ƙoƙari ka je ka aiwatar, in Allah ya so ya da ka yi farin ciki sosai ma kuwa. Na'am. Domin idan ka fara wannan sirrin, in dai kwana 7 ka diba, in dai kwana 7 ka diba, idan ka yi kwana 1, kwana 2 zuwa 3, za ka fara ganin canji a rayuwarka, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirrin mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, da Allah wannan sharing naku yana da matuƙar muhimmanci, domin idan kuka yi sharing, ta dalilin haka shine jama'a al'umma annabi da yawa su samu dama su ma su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana yin shi ne da daddare. Wato za ka yi nafila raka'a biyu, bayan in ka yi nafila raka'a biyu, ka yi sallama, kowace sura za ka iya karanta. Idan ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100. Amma ana so ka nema turaren wato alkalin goma. Idan ka samu alkalin goma, in baka samu alkalin goma ba, ka nemi turaren kamfani, wato shine ɗan garan basa, kuma wasu suna ce masa six flower. Ka gan shi na, inda baka san shi ba, shine wannan. Na'am. Idan ka samu ɗaya daga cikin wannan turarukan nan, sai ka shafa a hannunka. Ga waɗanda suka iya buga satara, ga waɗanda suka iya buga wato satara, sai a buga wannan sataran da kuke kallon nan, shine zazzamuɗe za'azayu, zazzamuɗe za'azayu. Idan aka buga sataran nan, za a buga shi kulikinsa uku ne. Idan ka buga shi da kulikinsa kamar yadda kuke ganinsa aka, zai ba da astaghfirullah. Idan ya fito, idan astaghfirullah ya fito, sai ka ɗau wannan turaren nan, in dai alkalin goma ka samu, kuma in dai wato ɗan garan basa ka samu, sai ka ɗan yayyafa a kan wannan bugun da ka yi. Sannan sai ka fara istighfari, wato astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Za ka yi 12,000. Amma idan ka yi 1,000, sai ka karanta wannan aya, istaghfiru rabbakum. Wannan aya yana cikin Suratul Nuh, amma farko aya din shine fakultu astaghfiru rabbakum, amma ba za ka karanta fakultu din ba, za ka cire fakultu, sai ka fara daga istaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursilis samaa alaikum midraran Wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Ana karanta kafa bakwai. Idan ka yi 1000, idan ka yi 1000, sai ka karanta wannan aya kafa bakwai. Ina fata an gane. Haka za a yi har sai an haɗa duk 12 ɗin nan. Idan ka kammala duk 12, sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Ana yin wannan addu'a ne kwana 7, ko ka yi shi kwana 21, ko ka yi shi kwana 41. In Allah ya so yadda, musamman idan ka yi shi kwana 41 nan, in Allah ya so yadda, jallabinka zai fashe sosai ma kuwa, abin da na jaraba ne. Idan ka yi shi kwana 41, jallabinka zai fashe, za ka yi ta samun alkhairai daga ko ta ina, ko ta ina za ka ringa samun alkhairai. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Kuma ko a kwana 7 ɗin ka ɗauka ka aiwatar da wannan sirrin, insha Allah za ka samu alkhairai sosai. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata shi. Kuma in dai baka iya bugu ba, wato in dai baka iya bugun kasa ba, ba wani matsala, ka shafa turare, ka shafa carbinka, sai ka ci gaba da aiki. Insha Allah shi ma zai yi tasiri, shi ma zai yi tasiri sosai. Amma idan ka iya bugu, idan ka iya bugun kasa, sai ka yi ƙoƙari ka buga wannan satarar. Na'am, zazzamuɗe za'azayu zai baka astaghfirullah. Kamar yadda kuke ganin ta ɗin nan, haka bugu ɗin yake, haka wannan satara ɗin yake. Sai ku buga, sai a ci gaba da aikin, insha Allah za a dace. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri na istighfari. Na'am. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba gare shi, zaka iya tuntuɓan mu a kan number wayan mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp na bari mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.